الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أيها الإخوة، أيها المستمعون، إن مما يجب على أولياء الأمور الحذر من تقريب شرار الناس، أن يحذروا من تقريب شرار الناس إليهم والاستماع لهم، وذلك لما ثبت عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وأبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليأتين عليكم أمراء يقربون شرار الناس ويؤخرون الصلاة عن مواقيتها. فهذا علم من أعلام النبوة يذكره صلى الله عليه وسلم ذما لمن يفعل ذلك لا مدحا له. سيكون عليكم أمراء من طبيعتهم، من عادتهم وشنشنتهم أنهم يقربون شرار الناس يستمعون إليهم. وهذا الحديث أخرجه ابن حبان والطبراني، وهو حديث حسن بمجموع ما له من الطرق والمتابعات. ثم إنه يجب عليهم واجبا محتما أن يقتصروا على ما حدده الشرع لهم، على ما حددته القوانين لهم، دون أن يأخذوا من أموال الدولة ولو قرشا واحدا. وذلك لما ثبت عن عبد الله بن زرير الغافقي قال: دخلنا على علي بن أبي طالب يوم الأضحى، فقدم إلينا خريزة، وهو نوع من الطعام موجودا حتى في بيوت الفقراء والمساكين، لكن أمير المؤمنين قدم إليهم هذا النوع من طعام المساكين والفقراء. فقلنا له: يا أمير المؤمنين، لو قدمت إلينا من هذا البط والوز والخبز الكثير، يعني لو قدمت إلينا طعام الأغنياء، طعام الأثرياء، طعام ذوي السلطان والجاه. قال: يا ابن زرير، إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: لا يحل للخليفة إلا قصأتان، قصأة يأكلها هو وأهله، وقصأة يطعمها للجياع الفقراء والمساكين. أخرجه أحمد وابن عساكر، وهو حديث صحيح. Don uwa, saƙonmu na yau yanzu ya rage kwanaki 23 kacal ko wani abu makamancin haka, mulkin soja zai tattare ya nashi ya nashi. Bayan mulkin soja ya mulki ƙasar nan tsawon shekaru 15 cif, ɗaya na bin ɗaya ko wani abu makamancin haka. Mutane sun ɗanɗani baƙar wahala da musiba da dukkan wani bala'i, kare tattalin arzikin ƙasa, koma bayar ilimi, rashin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ba wanda zai iya ƙididdige faɗace-faɗace da zubar da jinin da aka yi sakamakon ƙabilanci, sakamakon addini, sakamakon siyasa, sakamakon nan an ba su karamar hukuma can ba a ba su ba, sakamakon kasan arziki. Ba wanda zai iya ƙididdige dukiyoyin da aka ƙona ko adadin jinin da aka zubar ko rayukan da suka tafi lahira. Ba wanda zai iya ƙididdigewa cikin wannan shekaru 15. Ga rashin zaman lafiya, ga rashin kwanciyar hankali, sace-sace, fashi da makami, ga yaɗuwa ta rashawa da cin hanci, Abin da ya zama ruwan dare, yaudara da sata. Babu wani lungu, babu wani ofis da za ka ce cin hanci bai shiga ba ciki, tun daga kujerar ƙarshe ta shugaban ƙasa zuwa ga wato ta sama kenan, zuwa ga kujerar ƙarshe a ƙasa ta masinja a ma'aikata, tun daga sama har ƙasa, da abin da ke tsakanin wancan da wannan, babu inda cin hanci bai shiga ba, sai kaɗan daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya cece su. Dukkan wanda yake zure ido yake kula da al'amurra a wannan ƙasa, babu rana, babu yinin da rana za ta fito cikinsa da za ka sanya ido ba sai ka ga wani fasadi da wata ɓarna, tun daga sarakuna na gargajiya zuwa ga attajirai, zuwa ga su talakawan kansu, zuwa ga ma'aikatan tsaro. Yayin da duk soja yake son ya sata, ya sayar da filaye, filayen da yara ke wasannin motsa jiki, filayen makarantu, filayen da aka kirkiro su don kafa makarantun, an sace kuɗin ba a yi makarantar ba, sojojin ba za su ƙyale filin ba. In za su raba, sai su kasa filin gida biyu ko gida uku. Kashi ɗaya na sarki ne ko na hakimi ko mukarrabansa, su za a fara aika da nasu, sannan sai sayar da sauran. Da jama'a sun tashi za su yi surutu, sai ce to wurin mai labai ne. Haka ake a dukkan ƙasar nan. Ban ce Kano kaɗai ba, ban ce Sokoto kaɗai ba, ban ce Bauchi ko Maiduguri kaɗai ba, kusan dukkan ƙasar nan haka ake, sai dai na wani wurin ya fi wani wurin muni. Babu filaye, ko ina ya zama kasuwa, da inda ya kamata a yi kanti da inda bai kamata a yi ba, duk an riga an sayar da shi, an buɗe kantuna, babu jarin da za a zuba cikin kantin don a gudanar da harkokin kasuwanci. Attajirai masu tara dukiya yaki halal yaki haram, su taskance ba tare da zakkarta ba, su ɗanɗana wa mutane wahala ta hanyar ɗaga farashi, su ma duk ga sunan gurin a cike fal cikin wannan ƙasa. Ma'aikatan tsaro masu karɓar cin hanci babu kama hannun yaro, har ma ya zama doka ne, dan ɗan taxi ko ɗan bas ya zo zai wuce, ya cika mota da fasinja daga nan zuwa Kaduna ko zuwa Zaria, shi dama da ya ga road block ya riga ya san cewa ba wai so ake a bincika takardun su sun cika ko ba su cika ba. Kar Allah ya sa ya taɓa yin takardu tun da aka haifi duniya. Ba ya bincika ake yana da danja, yana da sigina, yana da abin kashe gobara. Duk wannan wani abu ne da ya wuce a tarihi, lokacin su Sardauna, lokacin su wane ne, zuwa lokacin mulkin Yakubu Gowon. Amma yanzu duk ya riga ya zama tarihi, babu shi. Abin da kawai ake buƙata, akwai samfurin motocin da naira 10 10 ne, akwai samfurin motocin da naira 20 20 ne, akwai yan 30 30, akwai kuma yan 100, wanda in baka ba da 100 ba za ka wuce ba. Amma matuƙar ka ba da 100, Allah sa kawunan mutane ka ɗauko zo ka wuce. Wannan shine abin da aka ɗanɗana a cikin mulkin soja a wannan ƙasa tsawon shekaru 15. Ga malamai, muggan malamai masu halatta haramun, su haramta halal bisa ga son zuciyarsu, su yi bokanci, su yi tsubbu, su yi rufa ido da sunan walitaka, wani lokacin da sunan shariftaka, wani lokacin ma su ce su jikokin annabi ne. Duk irin waɗannan ga sunan a cikin wannan ƙasa. Su faɗi ƙarya bi ghairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Talakawan da babu tsoron Allah, wanda kowa ya samu dama a cikin su ma cutar ka zai yi, ga sunan duk a cikin wannan ƙasa. Fasadi dai ya game ko ina, kowa ya riga san irin wallar da ake sha. Haka aka yi wannan shekaru 15 cif wanda suke dab da karewa, ka iya kiransu shekaru 15 ɗin da suka yi kama da shekaru 7 na lokacin Annabi Yusuf. Sabawan ijab, shekaru 7 na fari, kai ka iya cewa shekaru 15 na fari, fari ta kowane irin abu, kamfar ilimi, kamfar arziki, karfan zaman lafiya, kamfar kowane irin abu, shekaru 15. Wanda ya sata yana nan, waɗansu sun mutu bayan sun tara kuɗin ba su riga sun fara ci ba, jira suke kawai su sauka su ci kuɗin sai suka mutu, yake ta Allah ba ta su ba. Waɗansu kuma suna nan sun sata kuma kuɗin suna nan, Ubangiji ya haɗa su da ciwon sukari, ya haɗa su da ciwon hauhawar jini, wani ya haɗa shi da ciwon kafa. Ba wanda yake zaman lafiya a cikinsu, ba wanda zai iya shan yin barcin awa 4 ko awa 5 sai ya sha magani. Duk suna nan Jarraba daga wurin Ubangiji don ya nuna ayoyi. Wannan shine abin da ya wuce. Me ke tafe? Mulkin farar hula. Shugabannin ƙananan hukumomi, yan majalisa na jiha, na tarayya, senate, shugaban ƙasa, ministoci, kwamishinoni, yanzu kowa yana nan yana jiran 29 ga wata ta yi domin a rantsar da shi, a miƙa masa abin da ya kamata a miƙa masa na haƙƙoƙin jama'a. To su waɗannan ya kamata tun daga yanzu mu gabatar musu da abin da ya kamata mu gabatar musu na nasiha. Wallahi yana daga cikin wajibin ƴan uwantakar musulunci, kai yana daga cikin wajibin dangantaka na tsakanin ɗan adam da ɗan adam, mu tashi haikan mu faɗakar da su. Idan sun ji, alhamdulillah, idan ba su ji ba, Ubangiji ta'ala ba zai kama mu da cewa mun yi shiru ba. Mu faɗakar da su ta hanyar da za su ji. Malamai masu wa'azi, malamai masu faɗakarwa, ƙungiyoyin addini su tsara tarukan ƙara wa juna ilimi, kamar yadda wata makarantar islamiyya a garin Kibiya ta yi, ta haɗa ƙananan hukumomi bakwai ko takwas da dukkan wakilai na majalisar jiha ko na tarayya da suka fi addini, su tsara tarukan ƙara wa juna ilimi, kamar yadda wata makarantar islamiyya a garin Kibiya ta yi, ta haɗa ƙananan hukumomi bakwai ko takwas da dukkan wakilai na majalisar jiha ko na tarayya da suka fito daga wannan ƙananan hukumomin, da shugabannin ƙananan hukumomi, da zababben gwamnan jihar Kano. Aka zo aka yi musu samina ta wuni guda, aka tara malamai suka faɗakar da su mai Allah ya ce, mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce game da shugabanci. Allah akalla an riga an sauke musu. To ya kamata a ce ƙungiyoyin addini sun tashi da wannan, malamai ɗaiɗaiku sun tashi da wannan, a talabijin ne, a rediyo ne, a jarida ne. Kai idan ƙungiyoyin addini da kwamitocin dattijai masana ya kamata za su rinka haɗa mutane ma a ji a samu zazzaɓen gwamnan jihar Kano a basu takarda a rubuce, ga irin abin da Kano ta shiga halin kakanika yi cikin shekaru 15 na mulkin soja, ga barnar da ake ciki, ga gyara da ya kamata ka yi, ga yadda ya kamata ka yi, a bashi a rubuce, wancan ƙungiya ta bashi, wancan ƙungiya ta bashi, wancan malami ya faɗa masa, wancan yan unguwa su tashi je su kai masa ziyara su faɗa masa. Allah akalla zai san cewa ashe duka jama'ar da suka taru suka jefa mun ƙuri'a suna son gyara, ba za su goyi baya ba idan na yi barna. To wannan zai sa in zai yi barna kashi 100, idan ya rage kashi 20 ko 30 ko 40, ai an samu ragowa. Ballantana idan Allah ya arzuta shi da imani, kila ya rage 80 cikin 100, kila ya rage 90 cikin 100, kila sama da haka, gwargwadon yadda Allah ya arzuta shi da imani, gwargwadon yadda mai nasiha ya gabatar da kalmomi masu kyau da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da buga misali da irin abin da ya gabata baya. Da haka aiki ne da ƙungiyoyin addini a tashi haikan wajen faɗakarwa game da wannan. A nan nake so in ce, ya ku waɗanda za su karɓa mulki nan da waɗansu kwanaki masu zuwa, wallahi nasiha ce nake gabatarwa a gare ku domin ƙauna, ba don ƙiyayya ba, don soyayya, don ku tsira a nan tsira gobe kiyama. Akwai wajibabbin al'amura da shari'ar musulunci ta zo da akan kowane shugaba. Kaɗan daga cikinsu, don ba za mu iya ƙididdige su ba a wannan makon, ila har sai mun haɗa da mako mai zuwa. Kaɗan daga cikin al'amuran: wajibcin adalci. Dole ne shugaba ya yi adalci. Shi kuma adalci shine kama tun daga naɗa mukami a matsayinka na shugaban ƙasa ko gwamnan jiha, a matsayinka na kwamishina ko shugaban ƙaramar hukuma, wanda kake da ikon ɗaukan aiki ko sauke wani aiki. Duk wanda za ka ɗauka, kada ka ɗauke shi don jam'iyyar siyasar ku ɗaya, don kun fito daga asalin local government ɗaya ko jiha ɗaya ko yaren ku ɗaya, ka ɗauke shi don ya cancanta. Za ka sauke, kada ka sauke shi don ba jam'iyyar ku ba, kar ka sauke shi don ba yaren ku ɗaya ba, ba karamar hukumar ku ɗaya ba, ka sauke shi don bai cancanta ba. Dama can gata kawai aka yi masa don saboda a ɗaure masa gindi ya samu cin abinci, in yi so ko mutane su yi hasarar ma'aikaci. To irin wannan su ya kamata ka sauke. Wannan yana daga cikin babban adalci da aka rasa a wannan ƙasa. Duk wanda zai naɗa, in dai dan uwanka ya samu minista, kai ka riga ka san ba maganan wai kana da qualification ko baka da qualification ba ne ba. Kai ka riga ka san dole a ci da kai, dole a dama da kai, har kawai dan naka ya samu, ba kuma liberation gidanku ba ne ba, aiki ne na jama'a. To wannan abu na farko, adalci cikin wannan al'amura, adalci wajen rabon ayyuka, adalci wajen gudanar da su, adalci wajen kungiloli, adalci wajen gudanar da haƙƙin jama'a. Wannan tilas ne, dan Allah ya wajabta adalci. Ya ce: "Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adl." Ya ce: "Inna Allah ya'muru bil adli." Manzon Allah ya ce: "Idza hakamtum fa'dilu." In za ku hukunci, lalle ku tabbatar kun yi adalci. Na biyu, shugabanni su san cewa zalunci ta kowane irin siffa haramun ne.
Ubangiji ta'ala ce malil zalimin min hamimin wala shafi'in yuta. Azzalimai ba su da wanda zai ba su kariya gobe kiyama, ba su da wanda ya isa cece su daga azabar Allah, isa cece su daga azabar Allah. Duk azzalimi, duk duniya ta taru ta ce za ta cece ka, bata isa ba, sai Allah ya dandana maka azaba. Allah ce innahu la yuhibbu zalimin, Allah baya ƙauna azzalimai. Allah ce inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, Ubangiji ta'ala baya shiryar da azzalimai, baya ba su basira, baya ba su hankali. An karɓo hadisi daga Adi bin Umaira, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fito ya shelanta wata kalma, ya ce wallahi duk wanda muka tsora masa wannan muƙami a cikin ku, kowane irin aiki muka tsora masa, kowane irin muƙami aka rantsar da shi, aka bashi, aka ce je ka yi, fakata mana mikhyatan, sai je yayi magudin allura. Don girman Allah ku duba allura, sai ya saci allura guda ɗaya, allura ta gaban ɗan koli, allura sai ya sace ta, ya ɓoye ta. Fa ma fauka ko abin da yake sama da haka, annabi ce ba wanda zai haka fa sai kana gululan ya ati bihi yawmal qiyamati, sai ya zanto abin da za a yi masa abun wuya da shi a zato masa da shi gobe kiyama dan a yi masa fallasa a gaban jama'a. Allura sai ya zanto gulul, tamfar dukiyar ganima da mutum ke sata, a rataya masa a wuya a zo da shi ranar tashin kiyama. Fa kama ilaihi rajulun aswad, sai wani mutum bakin fata ya tashi ya ce ya manzan Allah, mukamin da ka bani bana so, riƙe mukamin ka. Sai manzan Allah ce me yasa baka so? Yace na ji ka ce duk wanda ya ɓoye ko da allura zai zo da ranar tashin kiyama a rataye a wuyansa. Sai manzan Allah ce haka na faɗa, kuma wa ana aqulu ana, ina ƙara jaddadawa a karo na biyu, manista amalnahu ala amalin, wanda duk muka ɗorawa wani nauyin aiki, falyaji bi qalilihi wa kasirihi, ya kawo komin yawa komin kaɗan ɗin abin da muka ɗora masa na nauyi. Fa ma utiya minhu akhad, duk abin da doka ta bashi cewa kaza albashinka ne, kaza allowances ɗinka ne, kaza gida ne na zama, kaza kaza ne, kaza ne, duk abin da doka ta bashi to ya karɓa, wannan halal ne, hani an mari'a. Wa ma nuhiya anhu, duk abin da doka ta hana shi wanda ba a bashi ba, ba a yadda ba da kwangilar ƙarya, ba a yadda ba da sata, ba a yadda ba da zalunci, ba a yadda ba da sace taki, ba a yadda ba da kaza, intaha, to yi ƙoƙarin ya daina. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi. Abu na uku, hadisi na gaba a cikin wannan babi, hadisin Umar dan Khattab, ya ce an kammala yaƙin Badar, Umar dan Khattab an kammala yaƙin Khaibar kai a shekara ta 7 bayan hijira. Sai ga waɗansu cikin sahabbai duk sun yi shahada wajen yaki. Sai sahabbai su ce kai wani yayi shahada, sai zo su nuna wannan kai wani yayi shahada. Suna zuwa kan wani suka ce wani yayi shahada, sai manzo Allah ya ce a'a, bai yi shahada ba, banda wannan bai yi shahada ba. Suka ce saboda mai? Sai manzo Allah ya ce inni ra'aytuhu fin nari fi burdatin gallaha, na hango shi gashi can cikin wuta saboda wata malum malin da ya sata kafin a raba ganima. Malum malin ko jamfa babu, ko hula babu, ko wando babu, ya saci riga guda ɗaya gashi nan cikin wuta, manzon Allah ya hango shi. Ku sani yana da rabo cikin ganimar fitin da ya je wajen yaƙi. In shi mahayin dawaki ne za a bashi rabo biyu, mahayin doki rabonsa da na dokinsa. In shi ne tafiya ƙasa ne za a bashi rabo ɗaya, amma laifinsa ya sata kafin a raba. Manzo Allah ce gashi can na hango shi cikin wuta, ku dana cewa yayi shahada. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito. Sai hadisin Abu Huraira, manzon Allah yake cewa mutum huɗu Allah baya ƙaunar su. Dan girman Allah ka wannan kalma, mutum huɗu Allah baya ƙaunar su. Mutum na farko albayya'ul hallab, dan kasuwa mai yawan rantsuwa, wallahi kaza na saya, wallahi kaza ne, wallahi kaza ne, Allah baya kaunarsa. Me na rantsuwa? Cin bashi kai a dashin rantsuwa ka ɗauka? Ba sharadi ba ne dan zaka sayar mun da haja sai ka mun rantsuwa, ba sharadi ba ne dan zaka sayar mun da haja sai ka faɗa mun kai nawa ka saya kuma ga ribar da zan baka. Duk wanda ya ce nawa ka saya dan Allah, ka ce ba ruwanka da yadda na saya, ba sharadi ba ne ba. Ni dai kaza zan sayar da kana, in kana so ka tafi, in baka so ka bari, shikenan magana ta kare. Amma me ne rantsuwa? Mutum na farko dan kasuwa mai yawan rantsuwa. Na biyu alfaqir almuhtal, talaka mai girman kai, ba shi da kokobo sai girman kai. Ko ka taho da mota sai dai kai ka taka birki ya wuce, amma shi ba zai sauri ya wuce ba saboda tsabagen girman kai. To baka da kuɗi ko me ne girman kai? Mutum na uku a sheku zani, datti da mazinaci. Gashi dattijo amma dattijan takarsa bata masa amfani ba. Akwai su a cikin jami'an gwamnati, akwai su a cikin masu mulkin gargajiya, akwai su a cikin 'yan kasuwa, akwai su a cikin 'yan siyasa. Dattijan da ya kai shekara 60, har a garin nan wa akwai dattijan da yake cewa shi kullum matasa biyu iri yake so, matasan tsuntsaye da matasan kuma ɗan adam.
Ma'ana matasan tsuntsaye, yan hila, kaji, zabi, da ko matasan yan mata irin wanda ya jikoki da su, ko kuma irin waɗannan suna cikin wanda za su faɗa a ji a ƙasa. Mutum na huɗu, al-imamul ja'ir, shugaba azzalimi. Hudun nan duk Allah baya ƙaunar su. Wannan hadisi Imamu Nasa'i da Ibnu Majah suka ruwaito shi. Wata rana Marwan ibn al-Hakam yana zaune, an zauna a fada, sai ce da mutane, waye a bakin ƙofa? Kamar a leƙa a gadawa dawa a wajen. Sai suka je suka leƙa, sai suka ce ai ga daga cikin wanda suke waje suna jira a musu iso akwai Abu Huraira. Sai ce, sahabin manzon Allah, ku ce ya shigo. Ya shigo, ya ce, ba mu hadisi da ka taba ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, faɗa mana. Da yake Abu Huraira ba malamin fada ba ne, yanzu da malamin fada ne sai kawo falalan shugabanci ko to, amma shi kuma zai faɗi nauyin da ke kan shugabanci. Nan take sai Abu Hurairah ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa la yushiku rajulun an yatamanna annahu kharra min as-sama wa lam yamli wa lam yali min amri an-nas shay'a. Yace wallahi saura kirz wani zamani zai zo mutum ya gwammace ina ma an ɗauke shi sama sai da aka kai shi wurin tauraro wannan da ake kira Zahara matar wata, Surayya kenan, a jeho shi ya faɗo ƙasa, shi ya fi masa alkhairi sama da bashi shugabanci ko na minti 5 ne. Shugabancin minti 5 gara ɗauke shi sama a jeho shi, illa iyaka ya mutu. In ya mutu ranar tashin kiyama a rayar da shi, yana da aiki na gari shiga aljanna. An ba shi shugabanci kuwa in ya mutu haka kuma zai je ga wuta. Abu na uku da ya kamata shugabanni su kula da shi, su kiyayi mashawarta na banza. Galibi musamman 'yan siyasa, ko da mutum na son himma, waɗansu suna nan sun taya kayakin neman zaɓe. Da ka je ofis, ran da ka fara reporting a ofis, an rantsar da kai ka fara zuwa, sai su fara zuwa. A mu ne aka je da mu wuri kaza cikin dare, muka yi kaza, muka yi kaza. Wai duk so suke ka sakan ya musu. Su za su baka shawarar banza, su za su faɗa ma ƙarya. Yan maula su yi ta wanke riguna kawai, suna bin ofisoshi ofisoshi, ana ba su kwangilar ƙarya, ana maguɗi. To kai dole kai musu muzurai, kai musu fuskar roba. Duk wanda ya zo kawai baka taɓa sanin cewa magana ta gaskiya da gaskiya kawai. Bai isa ba shi ya ce ya cire ka. Makwararta ka yi shekarun da Allah ya kaddara maka za ka yi, ya goyi bayan ka za ka yi, bai goyi bayan ka ba kuma za ka yi. Duk Najeriya ta taru gaba ɗaya ta ce sai Abacha ya wuce, da sarakunan gargajiya da malamai da 'yan siyasa da soja da ɗan sanda, Allah ce ko ba zai wuce ba, ya wuce. To duk duniya in za a ce ka wuce, in Allah ce ba za ka wuce ba, za ka wuce ba. Duk duniya a ce kar ka wuce, kuma in Allah ya za ka wuce, kuma sai ka wuce. Menene abin da arne fa Nelson Mandela shekara 20 a gidan kurkuku, amma ƙarshe ya fito ya zaune shugaban ƙasa. Shi ma ga Obasanjo a gidan kurkuku kuma ya fito ya zaune. Ai ƙarshen kar ka wuce kenan, ba ma a ƙyale ka cikin jama'a ba, a sa ka a kurkuku shine kar ka wuce. Amma Allah ce ka wuce kuma sai ka wuce. To don saboda haka dole ne yan siyasa duk wanda za su riƙi mukami su kiyaye irin waɗannan fajiran mutanen da masu ƙarya da za su yi musu ƙarya. Dole ya kasance mutanen kirki ne wanda za ka yi mu'amala da su, don gyara kake so ka kawo. Wannan abu yana daga cikin abin da ya kamata su kula da shi. Hadisi ya tabbata daga Abu Sa'id al-Khudri da Abu Hurairah, suka ce manzon Allah ya ce za ku yi waɗansu sarakuna da shugabanni nan gaba wanda yake yuqarribuna shiraran nas. A maimakon su ɗauko mutum na gari su jawo su kusa da shi, sai mutumin da yake asharar za su ɗauko su jawo kusa da su. Manzon Allah ya faɗi wannan dan zargi a gare su ba dan yabe su ba. Da haka sai ka kiyaye, kar ka zanto kai ne irin wanda annabi ya ishara cewa za ka kusanto da ashararan mutane kusa da kai. Sannan kuma za su rinka jirkinta sallah. Sannan abu na huɗu na ƙarshe da za mu tsaya a kansa, shugaba dole ne ya tsaya daidai kan abin da doka ta ajiye masa, kar ya ƙetare. Abdullahi ibn Zubair yake cewa mun je wurin Ali bin Abi Talib, yana amirul mu'minin, sarkin duniya gaba ɗaya, ba shugaban Najeriya ko gwamnan Kano ba. Ranar Idi, ka ji fa sarki ne kuma ranar Idi, wani kabaki kake tsammanin za ka samu? Yace kawai sai muka je sai mu ga fito mana abinci a akwashi irin ya ayyuhan nasu, za mu sa hannu mu da shi mu ci. Kuma amirul mu'minin ce, haba amirul mu'minin, kuma sallah guda ma, ina naman talotalo, ina ɗan hila, ina agwagi, sallah guda kuma sai ka miƙo mana biski, haka za a yi? Sai Ali bin Abi Talib yake ce da shi, wace wallahi na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa baya halatta ga duk wanda aka biyo shugabanci yayi akwashi sama da guda biyu gidansa, ko tukunya biyu, tukunya ɗaya shi da iyalinsa, tukunya ɗaya ta talakawa. Sama da haka ya ce bai halatta ba.
Abinda manzon Allah ya dora ko da amirul mu'minin kenan, ballan da kana cewa mun na Gwale local government ko da la ko wace ce ko wace ce ko ma wace local government ce, ha kawai an rantsar da kai, an dora maka dukiyar jama'a, sai mutum ya shiga bishasha. To ya kamata mu kiyaye. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fitar da mu daga wannan tsanani da muke ciki. Kowa yana ganin mawahalciyar wahala da ake ciki. A garin ka ga wutar lantarki ba wuta kwana 5, kwana 6, a hana ka ruwan famfo, a hana ɗanka firamare, a hana ɗanka karatu, a hana shi magani a asibiti, kuma a hana kai magana. Ƙarshen dai zalunci kenan. To wannan shekaru muna fatan Ubangiji da Allah ya sa sun wuce, ba za su yi mutu kenan. Amma wannan ba zai yi ba wallahi sai ɗan siyasan nan sun ji tsoron Allah, sai kuma an tashi tun yanzu shugabannin jama'a da malamai sun faɗakar da su a rubuce. Rubutu kullum yana da amfani, wanda galibi shine Bahaushe baya so, baya son ya rubuta, baya son ya karanta. Shi abin da yake so a faɗa ya ji, wanda ya musu ya ɗauka, wanda bai musu bai bari a wajen. To dole sai an rubuta musu a rubuce, an babba su, a faɗa musu nauyin jama'a da ke kansu da masifar da ƙasar nan ta samu kanta a ciki. Don wala Allah mu samu gyara a ciki, wala Allah mu samu shugaban karamar hukuma mai son gyara, wala Allah gwamna mai son gyara, wala Allah dan majalisa mai son gyara, mai yiwa a samu wani canji. Amma a halin da ake ciki yanzu idan aka tafi haka, to mustaqbal din ƙasar nan lalle akwai abun tsoro a cikin sa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadak al-muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa walata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba ridaka ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.